Gwamnatin jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta amince da wata doka da za ta raba masarautar Kano zuwa masarautu biyar. Kuma a ƙarƙashin dokar dukan sarakunan biyar za su samu matsayi ɗaya. Dokar dai ta janyo cece-kuce yayin da jama'a da dama ke kallon matakin a matsayin wata dabara ta rage tasirin sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, wanda ya riƙa sukar lamirin gwamnatin jihar. Masarautar ta Kano dai tana da shekaru sama da 200 da kafuwa, kuma ita ce mafi girma a Najeriya. To ko yaya mazauna jihar ta Kano ke kallon wannan batu? Ga dai ra'ayoyin wasu daga cikinsu.
Wannan tsari mu dama can tintini muna son shi, muna cikinsa, kuma gashi sai yanzu Allah ya nufa da wannan gwamnati mai adalci ta sa ta saukar mana da wannan rahama. Mu dan mu rahama za mu ce a tare da dukkan wani ɗan rana da yake yanzu yake raye da wanda ya taso da na da da na yanzu. Gaskiyar magana, mu ba abin da za mu ce a wannan gwamnati da wannan tsari da ya shigo ciki sai dai godiya.
Yau ai babban ci gaba shine a mana titi ko ina, kamar yanzu daga wajen Fani Sau ɗin na ce an yi kwana zuwa Ungogo, wannan hanyar da suke ta nema a yi ta tafi ce, ko a yi daga Dawakin Kudu ta bulle zuwa Makoli, kaga nan ci gaba ne, ko a yi daga Rijiyar Gwangwan a yi ta tafi ce Jogana, kaga ci gaba ne. Ga nan kawo, amma wayan nan mun an yayi ba wai wani abun nan ba ne.
To ai da duk mutumin da ya taso daga ƙaramar hukumar Bunkure, Rano, Kibiya da sauran gurare, kaga ai a matsayin mu na mutanen ƙauye ba mu iya zuwa birni kallon hawa, amma mu yanzu gashi wani sabon abu ya same mu wanda al'umma mu za su fito su yi kallo, kuma abin ya ba da sha'awa har kuma a samu ci gaba a garin.
Idan ka duba yanayin Sokoto, Kano da Borno, sai ka ga kamar wayannan suna zama ne a matsayin kamar shugabanni na arewa, ba wai shugabanni ba ne kawai na jihar Kano. Ba sai kuma gwamnati ta duba wani ɓangare nata da ta yaya za ta samu kuɗaɗen da za ta yi amfani da su a wa'annan masarautu. Kaga ta ƙara ma kanta wani nauyi da ya kamata wasu wa'annan kuɗaɗen da za ta kashe a wannan ɓangaren ta saka su a wani ɓangare da ake buƙata.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. China ta musanta ikirarin da shugaba Trump ya yi cewa ta yi manyan sauye-sauye ga wani daftarin yarjejeniyar cinikayya wanda ake jin an kusa sanyawa hannu. Mr. Trump ya sha alwashin ninka kuɗin fito fiye da sau biyu akan kayayyakin China da darajarsu ta kai dala biliyan 200 gobe Juma'a. Yau ake sa ran cewa babban mai sasantawar China ta fuskar cinikayya zai je Washington don yin tattaunawar gaggawa kafin Amurka ta yi ƙarin. To hukumomin China kuma sun ce a shirye suke su mai da martani idan har Amurka ta ƙara kuɗin fitan da kashi 150 bisa ɗari. Kafin shawarwarin na gobe dai, da alama Mr. Trump ya ɗan sunkuyo. A cewar shi, Firaministan China Xi Jinping ya tuntuɓe shi, kuma China na ji a jika ta fuskar kuɗaɗen fitan.
Muna dab da cimma wata yarjejeniya, sai kuma suka sake tattauna wata yarjejeniyar. Ba za mu amince da haka ba, saboda haka ƙasarmu ka iya karɓar dala biliyan 120 a shekara haraji, wanda mafi akasari China ta biya ba daga mu ba. Ya rubuta min wata kyakkyawar wasiƙa. Na samu wasiƙar, kuma mai yiwuwa zan yi magana da shi ta waya.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ƙasar Togo ta sauya dokokinta ta yadda shugabanta zai ƙara tsayawa takara sau biyu a nan gaba. Kenan shugaba Faure Gnassingbé zai iya zama kan karagar mulki hannan da shekara ta 2030. Sabbin dokokin sun ce shugaban ƙasa zai iya yin wa'adin mulki biyu na shekaru biyar biyar. To amma ba za su yi la'akari da wa'adin mulki uku da tuni shugaba Gnassingbé ya yi ba. An ƙidaya fiye da rabin ƙuri'un da aka kaɗa a babban zaɓen da aka yi a Afirka ta Kudu. Ga alama shugaba Cyril Ramaphosa da jam'iyyarsa ta ANC suna kan hanyar samun rinjaye cikin sauƙi. Babbar jam'iyyar adawa ta Democratic Alliance sun samu kashi 25 daga cikin 100 na ƙuri'un. A ranar Asabar ake sa ran za a bayyana sakamakon ƙarshe na zaɓen a hukumance. Koriya ta Kudu ta ce Koriya ta Arewa ta ƙara yin gwajin wasu makamai masu linzami biyu masu dogon zango, 'yan sa'o'i bayan wani wakilin Amurka ya isa birnin Seoul. Shugaba Moon Jae-in ya ce ga alama Koriya ta Arewan na neman huce hushinta ne bayan rugujewar tattaunawa tsakanin Donald Trump da Kim Jong-un a Hanoi a cikin watan Fabrairu. Paparoma Francis ya zartar da wasu sabbin dokoki na kai ƙara akan cin wato zarafi A cocin Roman Katolika. Babban mai bincike na fadar Vatican ya faɗa manema labarai cewa yanzu wajibi ne masu wa'azi da masu yi wa cocin hidima a sassa daban-daban na duniya su kai ƙara a game da cin zarafin, har ma a ƙasashen da doka bata buƙace su da su yi hakan ba. Masana kimiyya a Birtaniya sun ba da shawarar cewar za a iya amfani da zuma wajen yin maganin cututtuka masu saurin yaɗuwa, abinda zai taimaka a rage dogaro da magungunan kashe ƙwayoyin cuta, wato antibiotics a turanci. Wata tawagar masana daga jami'ar Birmingham na fatan wannan dabara za ta magance matsalar bijirewar maganin da ƙwayoyin cuta ke yi. Kade Ibrahim Mijin Yawa da ƙarin bayani.
I was gravely ill. Gravely ill.
A lokacin da Debbie ta kamu da cutar da ta shafi mafitsara, ta ɗauka cewa magungunan kashe ƙwayoyin cututtuka wato antibiotics za su yi mata aiki. Amma fa hakan bai yiwu ba.
They started pumping antibiotics into me.
Sun soma da ɗarka min magungunan antibiotics, kuma a kowace rana sai suka riƙa fahimtar cewa magungunan ba sa aiki. Rashin lafiyar kuma ta riƙa taɓarɓarewa.
Resistance.
Wannan yanayi na faruwa ne idan ƙwayoyin cututtuka kamar bacteria suka yaɗu, sannan kuma magunguna kamar na antibiotics ba za su iya kashe su ba.
Ana hasashen irin wannan yanayi zai kashe ƙarin mutane fiye da cutar kansa zuwa shekara ta 2050.
An kwashe shekaru ana amfani da zuma a matsayin magani. An halicci zumar ne ɗauke da magungunan da ke yaƙi da ƙwayoyin cututtuka wato antibiotics da suke iya kashe ƙwayar cutar bacteria. Matsalar kawai ita ce tana da danƙo.
Muna kwasar zumar daga wani abu mai kauri, sannan a maida ta zuwa abin fesawa da man shafawa da kuma hoda, ta yadda za a iya shafa ta a ɓangarori da dama na jikin mutum.
Tuni dai aka samar da man magani na zumar. Tawagar jami'ar Birmingham na son a faɗaɗa wannan hanya.
Wannan wata hanya ce da aka samu ake amfani da ita a madadin amfani da magungunan kashe ƙwayoyin cututtuka.
Magungunan kashe ƙwayoyin cututtuka na antibiotics shida da likitoci suka yi gwajin su a kan Debbie sun yi aiki, amma fa ta kusa mutuwa, kuma ta yi maraba da wata hanyar ta daban ta yaƙi da cututtuka. Ana dai fatan cewar idan aka samu tallafi za a yi gwajin waɗannan kayan a 'yan shekaru masu zuwa.